نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatul wasitiyya ta Shekul Islami Taimiyya Al-Harrani. A yau insha Allah za mu yi darasi na tara, ko muna cikin babin da ke bayanin ko yake kawo mana ayoyi na Alƙur'ani wanda Ubangiji Ta'ala ya siffanta kansa da wasu siffofi. Za mu tashi wa qawluhu ta'ala ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Suratu Sad, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa shaiɗan bayan an masa umarni da yi wa Annabi Adamu sujjada. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujjada wa abinda muka halitta da hannayenmu? Lokacin da Ubangiji ta halitta annabi Adam daga yumbu, wato shine tako, ya umarci mala'iku da su yi masa sujjada, kuma a lokacin shaidan yana wajen, sai umarnin shi ma ya shafe shi. Amma sauran mala'iku suka yi sujjada, shaidan sai bai yi ba, kamar yadda Ubangiji ta rake cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Muka ambaci lokacin da muka cewa mala'iku ku yi wa Annabi Adamu sujjada, dukkaninsu suka yi, sai dai Iblis shi bai yi ba. To Iblis ba daga cikin mala'iku, shi yasa ta ayan Ubangiji ta lake cewa illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Saboda haka shi yana cikin aljanni. So sai dukkanin suka yi sujjada, shaidan ya ce bai zai yi ba. To shine a nan Ubangiji ta lake tambayan shi Iblis, wato baban shaidanu, ya ce masa ma manaka an tasjud, me ya hana kai sujjada ne lima khalaqtu bi yadayya, ga abin da na halitta da hannayena, inji Ubangiji ta'ala. Wasu an Allah ta'ala ce me ya hana kai sujjada bayan na umarce ka? To abin da ya hana shaidan ya sujjada shine girman kai. Yace khalaqtahu min dinin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min din. Saboda haka shi an halicce shi da wuta, annabi Adam daga yumbu aka halicce shi. Sai kiyasi, sai ke ganin ai wuta ta fi tabo zafi ko kuma ƙarfi ko daraja a wajensa, shi yanda yake fahimta. Saboda haka shi bai zai wa annabi Adam sujada da aka halicce shi da tabo ba, alhalin shi da wuta aka halicce shi. Duk da cewa wannan kiyasi ne wanda yake marar kyau, domin tabo yana kashe wuta. Idan wuta na ci, ka zo ka ɗauki tabo ka buge wutan da shi, kaga wutan za ta mutu kenan. Tabo ya fi wuta ƙarfi. To wannan dai kangarewa ne irin na shedan wanda ya girman kai bai yi wa Annabi Adamu sujada ba bayan Ubangiji ta'ala ne ya umurce shi. To muhallu shahid a ayan shine lima khalaqtu bi yadayya, bi yadayya, Allah ya ce da hannayensa. To kaga wannan yana tabbatar da wato hanna ko sifa ta hannu ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala yana da hannaye guda biyu, kuma irin hannayensa ba irin naka ba ne, ba irin nawa ba ne. Kamar yadda hannun giwa ba irin naka ba ne, to haka hannun Ubangiji ta'ala ba irin na halittansa ba ne. Dukkanin irin wannan ayoyi muna dora su akan faɗin Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin Allah, kuma ba za ka iya gane ya hakikanin hannun Allah yake ba, saboda ya ce wala yuhituna bihi ilma, ba za su iya kewaye shi da ilimi ba. To kenan Allah subhanahu wataala yana da hannu wanda taliqu bi jalalihi wa azmatihi, wanda hannun yake dacewa da girmansa da darajarsa, kuma ba mu san wani iri ba ne. Sai ka yi imani da wannan ba tare da kuma ka siffanta ga yanayin yadda hannun yake ba. A bisa aqida ta magabata, amir ruha kama ja'at bila khayf, wato ku yi bayanin ko kuma ku cutar da ayoyin da suka zo, ku yi imani da su kamar yadda suka zo ba tare da ku siffanta su ba. Kamar yadda Shauki Sabi Taimiyya ke faɗa a cikin lamiyarsa, yana cewa wa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqalat dirazul awwal. Dukkan ayoyi da hadisai da suka zo na siffofin Ubangiji ta'ala ina imani da su a bisa yadda suke. To haka nan wannan ita ce aqidar magabata. To dole ne ka tabbatarwa da Ubangiji ta'ala wannan siffan kamar yadda ya tabbatarwa kansa, domin baka fi shi sanin kansa ba. Kuma manzo Allah ya tabbatar da wannan, yana cewa wallazi nafsi biyadi law anna adakum anfaqa mithla udin dhahaban ma balaga mudda adin wala nasif. Kaga wallazi nafsi biyadi, na rade da wanda raina yake hannunsa. Innal ladina yubayyi'unaka ta tashhad, innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga ya ce Allah ta'ala ce hannun Allah shine a Saman hannayen waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya. So akwai ayoyi da hadisai wanda suka tabbatar da Ubangiji ta'ala yana da hannu, amma hannun ba irin na halittarsa ba. So wasu sun kore hannun, suka ce Allah bai da hannu, suka ce in ka ce yana da hannu to ka siffanta shi da mutum kenan. Sai ba dole sai ka siffanta shi da mutum, tunda ka ce yana ji, kaga mutum ma mai ji ne. Ka ce yana gani, mutum mai gani, duk wannan baka siffanta shi da mutum ba. To ta yaya don ka ce yana da hannu zaka siffanta shi da mutum? Domin jinsa da ganinsa ba irin na ɗan adam ba, to haka nan hannunsa ma ba irin na ɗan adam ba. Dukkanin wayannan ana ɗora su a bisa wata ka'ida da Imam Malik ya bayar na istiwa'i, shine al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'ah. Allah yana saman al'arshin sa, istiwa'i cewa daidaita a saman al'arshin sa sananne ne, amma ya yanayin yadda ya daidaita ba a sani ba, kuma kai imani da hakan wajibi ne, kuma ka tambaya ya yanayin yadda yake, yadda abun yake, shi ma bid'a ne. To haka nan shi ma abun da ya shafi hannu, zaka ce al-yadu ma'lumatun wal kayfu majhulun wal imanu biha wajibun was su'alu anha bid'a, ko su'alu anhu bid'a. Saboda haka hannu sananne ne, ya yanayin hannun Allah yake ba a sani ba, kuma dole kai imani da yana da hannu, kuma ka tambayi kaifiyan yanayin yadda hannun yake, wannan ka zo da wani abu sabo. Domin sahabban manzo sama ba su tambayi Ubangiji ta'ala yaya hannun, ba su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaya hannun Allah yake ba. Sun yi imani da shi haka, amma sun san ba irin na halittansa ba ne. To sai ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa qalat al yahudu yadullahi maqlulatun ghullat aydihim wa lu'inu biha wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Ubangiji ta'ala yana cewa qalat al yahudu, Yahudawa suna cewa yadullahi maqlulatun, hannun Allah abun kukumcewa ne, wato Allah marwaci ne, abin da suke son su ce kenan, su zagi Allah su ce Allah marwaci ne. Hannun Allah abun kukuncewa, wato abun daurewa ne, baya miƙawa, haka suke nufi. Sai Allah ta ce qullat aidihim, an daure hannayensu, wato hannayensu su ne abun daurewa, su ne waɗanda ba sa kyauta, su ne marowata. Wa lu'inu bima qalu, kuma an tsine musu da sababin wannan magana da suka faɗa na cewa Allah marowaci ne, wato an nisanta su daga rahmar Allah. Sai Ubangiji ta ce bal yadahu mabsutatani, ba kamar yadda Yahudu suka ce ba, hannun Allah ta'ala abun shimfiɗawa ne, ma'ana masu kyauta ne, yunfiqu kaifa yasha, yana yin kyauta yadda ya ga dama, shine ma'ana yana ciyarwa yadda ya ga dama. To a nan Ubangiji ta'ala ya tsine wa Yahudu saboda sun siffanta Ubangiji ta'ala da rowa. Wannan shine zai nuna maka munin rowa, a ce mutum marowaci ne, wannan mummunan siffa ce, wanda idan an ce maka marowaci an zage ka ne, mummunan zagi kuma. So kaga ba tun kafin zuwa musulunci yana daga cikin manya-manyan siffofin da za a yi mutum da shi shine a ce mai kyauta ne, a ce jawadun ne. Amma an ce maka marowaci ne to an zage ka. To shi yasa Ubangiji ta ya tsine musu da suka ce masa shi marowaci ne, da suka ce masa marowaci ne. To da suka ce hannun Allah abun ɗaurewa ne baya kyauta, to Allah ta'ala bai ce bayi da hannu ba, sai ya tsine musu ya ce su ne marowata, sai kuma ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa guda biyun duk masu kyauta ne, duk suna kyauta. To kaga ya tabbatar da kansa cewa yana da hannu, sannan ya tabbatar da kyauta, kamar yadda ya zo a hadisi, al-muqsiduna ala manabira min nurin an yaminir rahmani wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa alaihim wa ma wal. Ubangiji ta ce wakilta yadayhi yamin, duk hannayensa masu albarka ne, masu kyauta ne, shine ma'anan yaminun, duk hannayensa masu kyauta ne. So da haka kenan Ubangiji ta'ala yana ba da kyauta, dumbulowa ke na bayarwa. Idan aka ce maka mutum yana ba da kyauta hannu biyu kenan, duk hannayen suna miƙa, kaga kyauta ce mai yawa kenan. To bare Ubangiji subhanahu wataala kenan, Allah ta'ala ba marowaci ba ne, Allah mai kyauta ne, shine ma'anan bal yadahu mabsuutatan. To sannan da ya ce yadahu, hannayensa biyu, mabsuutatan, suna yin kyauta, wannan kuma raddi ne ga wanda suka fassara hannun Allah da cewa kuduran Allah ake nufi. Domin ayoyin da suke bayani akan Allah yana da hannu, yan bidi'a sun yi tawilin su, sai su ce ikon Allah ake nufi ko ni'ima. Da aka ce yadullahi fawqa aydihim, sai su ce qudratullahi fawqa aydihim, kuduran Allah tana saman hannun, ba za su ce hannun Allah ba. To idan ka ce in Allah ya ce yana da hannu, kana nufin kudura, iko yake da shi. To wannan ayan ta maka raddi da Ubangiji ta ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa guda biyu masu kyauta ne. To in zaka fassara shi cewa kudurori ikon Allah guda biyu masu kyauta ne, to fassaran ba za ta fito ba, sannan kuma ka siffanta Ubangiji ta'ala da gajiyawa. Shine idan ka ce Allah yana da ƙarfi guda biyu, to ka taƙaita ƙarfinsa, bai da na uku kenan.
Ƙuduransa guda biyu ne kawai. Don a Larabci in ka ce mutum yana da abu biyu, to bai da na uku, iya biyu ne kawai. Saboda haka kenan ya dawo mafsata, za ka iya cewa ƙuduratahu, ikonsa guda biyu masu kyauta ne, kenan bai da wani iko sai ƙwaya biyu kawai. Kaga duk wanda ya san Larabci bai isa inda ya san Allah ya fassara wannan ayan da haka ba. To wannan raddi ne ga masu fassara, masu yin tawilin alyadu a Qur'ani da cewa kudura ake nufi ba hannun Allah. Hannun Allah ake nufi, amma ba mu san wani irin hannu ba ne. To sai Ubangiji ta ce yunfiqu kaifa yasha, yana ciyar da dukiya, yana ciyarwa yanda ya ga dama, ma to yana alherin sa yanda ya ga dama. Me ma'anan yanda ya ga dama? Ya ba wannan da yawa, ya ba wannan kaɗan, ya ba wannan ya hana wannan. Don cewa suka yi su Yahudu suka ce, ah, to inda Allah ba marwaci ba ne, ai kowa da kowa sai ya zama mawadaci. Me yasa ya ba wa Zaidu ya hana Amru, ya ba Bakaru ya hana Khalid? Da sai kowa da kowa kawai ya zama mawadaci. To shine Allah ya musu raddi ya ce yunfiqu kaifa yasha, ai yanda ya ga dama yake bayarwa. Don ka hana wani bara a ce kai marwaci ba ne in dai ka ba wani, baka ga daman ka bashi ba ne kawai. Sannan kuma in duk duniyan nan kowa ya zama mawadaci, to shikenan an zama kuma talakawa gaba ɗaya. Domin in kowa ya zama mawadaci, kai za ka yi wa kanka gini, kai za ka tona wa kanka shadda, kai za ka ɗinka riganka, komi komi kai za ka yi wa kanka. Ka sha wahala, wani bai zai maka ba kenan. To amma idan akwai mawadaci akwai talaka, to kowa yana buƙatan ɗan uwansa. Kai kana buƙatan aikinsa, shi kuma yana buƙatan kuɗinka. To shi ma talakan sai ya fi jin daɗi in ya samu kuɗin, kuma zai sayi wani abun daban ko ya ba wani ya masa wani abun, shi ma ya ɗan huta ta wannan ɓangare. To amma in aka ce kowa mai kuɗi ne, to kowa shi zai wa kansa abubuwa na rayuwa. Ka kenan an zama talakawan gaba ɗaya kenan, ba wanda zai ji daɗi. Shi ma talakan ma an ƙara masa wahala, don wani bare ba shi wani kuɗi ya yi wani abu domin ya huta ba, sai dai yi wa kansa noma. Abincin da zaka ci sai dai ka je ka noma da kanka kenan. So saboda haka hikima ce ta Ubangiji ta'ala yake rarraba arzikinsa yadda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yawan arziki ne kuma masanin inda ya dace ya sa arzikin ne. Wannan ya fi dacewa da arziki da kuɗi mai yawa sai a bashi, wannan kuma da kaɗan, kowa da yadda ya dace. Domin akwai wanda idan an wadata shi to kafurcewa ma zai yi, zai fita daga musulunci gaba ɗayan ya samu wadata. Ko kuma ya zama fasiki, sai Allah ta'ala ya ga ya zauna a talakan shi ya fi alheri, zai riƙe addininsa, sai ya zama mai kuɗi, ai mai abin nan, sai ya rayu a talaka, haka din ya fi masa. Akwai wanda kuma idan da za a ɗora masa talauci zai fita daga musulunci ko zai zama fasiki, to sai Allah ta'ala ya bashi wadata don ya tare masa imaninsa, sai ya zama mumini, bai zama dan fashi da makami ba, bai zama dan ta'adda da sababin dukiyar da aka bashi. So Allah ta'ala shi ya san menene ya dace da mutum. Duk halin da ka samu kanka sai ka gode wa Allah, ka ce Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ila da za a canja maka ko za ka samu matsala. Shi yasa za ka ga akwai talakan da yake zama dan fashi da makami, dan ta'adda saboda talauci. Kaga talaucin ya zama jarrabawa a gare shi. Ila inda zai zama mawadaci da bai zai yi haka ba, bai zai satan ba. Akwai kuma mai kuɗin da kuɗinsa ne yake halakar da shi. Ya samu kuɗi ta sharholiya, zinace zinace da abubuwa na sabon Allah, har ya zama ɗan giya ma da sababin kuɗi. Ila inda talaka ne bai zai lalace haka ba. To haka Ubangiji ta'ala kowa yana bashi abun da ya dace da shi. Shi yasa ba kuɗin kawai za ba arzikin kawai za ka roƙa ba, sai ka roƙi mai albarka. In Allah ya jarabe ka da talauci kuma kar ka ji haushin Allah ka ce ai ya mai da kai talaka. A akwai hikima a ciki. Allah yana da hikima baliga, hikima mai kai matuƙa. Duk abun da akwai dalilin da yasa yi shi, akwai hikiman da yasa aka yi shi, kuma ba lalle ne kai ka gano ba. Saboda haka sai ka sallama Ubangiji subhanahu wataala, ka miƙa wuya. Idan ka miƙa wuya shikenan, Allah ta'ala yana hukunci yanda ya ga dama. Haka ainihin ya riba wato ainihin arziki a tsakanin bayinsa yanda ya ga dama. Idan kana yi wa wani hasada, to kana fushi ne da rabon Ubangiji subhanahu wataala, kana cewa Allah bai iya rabo ba, ya ba wannan ya hana wannan. To Ubangiji ta'ala mai kyauta ne, ba marowaci ba ne. Sannan kuma idan baka roƙonsa ma fushi zai yi da kai. Ya zo a hadisi, man lam yas'alillah yaghdab alayh. Duk wanda baya roƙon Ubangiji ta'ala to Allah zai fushi da shi. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah yana fushi in baka roƙonsa. Dan adam kuma kana roƙonsa lokacin yake fushi. To kaga Allah da marowaci ne zai ce ku roƙe ni zan baku ne? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan baku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Ai bare ce ku zo ku roƙe ni ba, har ma kuma ya zama yayi fushi da wanda baya roƙonsa. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhil. Mai girman kai baya addu'a ma Allah ta'ala ce zai shiga wutan jahannama yana makaskanci. Saboda haka shi yana son ka roƙe shi ne ya baka.
Kuma ya ce da duk duniyan nan za a haɗu na farko da na ƙarshe, aljani da mutane su roƙe shi ya ba su, da ba abin da zai tauye a dukiyarsa, sai dai kaman ka sa allura a kogi ka cire, ba abin da za ta rage, ba za ta rage ruwan kogin ba. To kaga Ubangiji ta'ala ba marwaci ba ne, baya kosawa, yana dumbulewa, so yake ma ka roƙe shi ma. To amma kaga dan adam shi ko da mai kyautan ne baya son roƙo shi kuma. Idan ka roƙe shi a lokacin ne zai fushi da kai, musamman in ka maimaita sa'alna fa'adaitun fa'udna fa'udtumu wa man yaqsuru tasa'ala yawman sayuz'ami. Ka roƙa a baka ka sake koma, duk wanda aka yi wa roƙonsa zai kosa da to shi ko Ubangiji ta'ala in ka daina roƙonsa ne to sannan zai fushi da kai. Shi yasa shi Allah yana son mai roƙonsa. Sai mu koma zuwa ga Allah ta'ala mu nemi arziki a wajen Allah. Allah mai kyauta ne, kar ka dogara da wani wai shine zai maka arziki. Allah ta'ala shine mai bayarwa. La takhda anna li makhluqin ala dama'in fa inna dhaka madarrun minka bid-din wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bayna al-kafi wan nuni. Kar ka kaskantar da kanka a wajen wani kana ga zai maka arziki, wanda zaka kaskantar da addininka ne, zaka cutar da addininka. Ka roƙi Allah ta'ala wanda taskokinsa ba sa ƙarewa, sito sito na arzikinsa ba sa ƙarewa. Kuma arziki yana tsakanin kafin da nun. Yace kun arziki kasance wajen wani, kawai sai kaga ka zama mai kuɗi. Da yawa masu kuɗi ba su san lokacin da suka yi kuɗi ba. Ana ta nema dai kan ya ankara kawai sai ji yayi kuɗi kafin mutum ya ankara. Galibi haka ne. Kaɗan ne wanda za a ce kaɗan kaɗan yana abun nan, in kaɗan tasa kawai take sai kaga kayi kuɗin kawai. To kaga kun fa yakunu kenan. To ka roƙa wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. To wancan ayoyin sun tabbatar mana Allah ta'ala yana da hannaye irin wanda suka dace da shi. To wannan ayoyin kuwa za su tabbatar mana da cewa Allah ta'ala yana da ido, amma irin idon da ya dace da shi, ba irin naka ba, ba irin nawa ba. Allah ta'ala kuma shi ya san wani iri ne. Shi yasa nan ya ce wasbir li hukmi rabbik, kayi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka. Duk abin da Allah ya kaddara maka kayi haƙuri a kansa. Nan ana gaya manzo Allah sallallahu ana rarrashin sa. Sai kuma Allah ta ce fa innaka bi ayunina, ai kai kana nan ga idanuwanmu, ma'ana kana nan akan kulawanmu, muna kula da kai. Kamar yadda Allah ta ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. To dan adam baya rabuwa da masifu da wasu jarrabawa da Allah ta'ala yake masa. Shi yasa Allah ta'ala yake ba manzo sama haƙuri, yana cewa muna kula da kai amma kai haƙuri a bisa kaddaran da Allah ya dora maka na cutarwan wani ko kuma wata cuta da za ta sauka a kanka ko wata masifa. Dole ne mumini ya zama mai haƙuri ta ɓangarori guda uku. As-sabru ala da'atillah, kai haƙuri a bisa da'an Allah. Ba za ka iya yin da'a ba sai ka yi haƙuri, don akwai wahala. Sannan as-sabru an ma'siyatillah, haƙuri daga barin sabon Allah. Ba za ka iya barin sabon Allah ba sai ka yi haƙuri. Sannan sai as-sabru ala aqdarillah, kai haƙuri a bisa masifu da Allah ta'ala ya kaddara maka. Kai haƙuri zai zama daraja a gare ka. To idan mutum bai zama mai haƙuri ba, to ba zai ci ribar rayuwar duniya ba ma ballantana ta lahira. Addinin ka baya kyau sai ka zama mai haƙuri, kuma sai ka zama mai haƙuri rayuwarka za ta yi kyau. Haƙuri da mu'amala da jama'a da matsalolin mutane da kuma haƙuri a bisa wata jarrabawa da Ubangiji ta'ala ya ɗora maka. To Ubangiji ta'ala ya ce wa manzo sama wasbir, kai haƙuri li hukmi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka, shine kaddaran Ubangijinka. Kai haƙuri. Idan kai haƙuri to zaka ci riban abun. Fa innaka bi ayunina, haƙiƙa kana nan ga idaniyanmu, ma'ana kana nan a bisa wato ainihin kulawanmu. To na Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa yana da ido, kuma idon guda biyu malamai suka ce. Saboda haka idon Allah ta'ala ba wanda ya san wani iri ne, babu, don bai faɗi ga yanayin idonsa ba, kuma hadisi bai faɗa ba, amma dai ya tabbata yana da shi a sunna, a Qur'ani da sunna. Abin da ya zama wajibi shine ka sallama, ka miƙa wuya, ka yadda hakan ne, kuma kar ka siffanta ga yanayin yadda abun yake, kuma ka ɗebe tamani ma za ka gane yanayin yadda siffan idon yake. Amma dai ka yadda tunda Allah ta'ala ya faɗa, ya fi ka sanin kansa, to ka yadda cewa lallai yana da shi ɗin, don Qur'ani ne ya tabbatar da haka ɗin. Sai ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufir. Wannan Ubangiji ta'ala yana magana akan Annabi Nuhu lokacin da ya tseratar da shi alaihi salatu wassalam, gwagwarmayar da ya yi da mutanensa. Ya ce wa hamalnahu, mun ɗauke shi ala zati alwahin, a bisa jirgin ruwa mai katako wanda aka kira shi da katako, wa dusur, da ƙusoshi, shine abun ɗaɗɗaure katakon kenan. So da aka da kusa da katako aka yi jirgin ruwa. Wasu sun fassara dusur duk wani abu da za a ɗaure itace da shi kawai, an yi shi da katako itace kenan aka ɗaɗɗaure shi da wasu abubuwa. Amma galibin malamin tafsiri sun fassara dusur da masamir, Shine ainihin wato kusa kenan. Saboda haka abin da jirgin ruwan da Allah ta'ala ya umurci Annabi Nuhu ya sassaka, ya haɗa shi ne da katako da kuma da kusoshi. Allah ta'ala ya ɗauke shi da shi da wanda suka yi imani a cikin jirgin ruwan. Sai ya ce jirgin ruwan tajribi ayunina, jirgin ruwan na gudana a cikin ruwa ga idanuwanmu, wato ma'ana da kulawanmu, da kulawanmu. Jaza'an, sakamako ne liman kana kufir, ga wanda aka kafircewa, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ba shine mutanensa suka kafirce masa ba? To ai kafircewa akwai ciwo a cikin sa ai. Shekara 950 yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, su yi imani da Allah, su yi imani da Allah, suka ki, suka dinga cutar da shi, suna sumar da shi, har sai ya suma sai ya farfado, har sai ya suma sai ya farfado. Kaga wani abu dole zai bata masa rai. To masifa ne Allah ya jarrabe shi, ba su yi imanin ba kuma suna dukansa, suna wahalar da shi, suna jansa a ƙasa. To a ƙarshe dai da Ubangiji ta'ala ya ce masa babu wanda zai yi imani daga mutanenka sai wanda ya riga ya imani, innahu lan yu'min min qaumika illa man qad amana. Shikenan daga nan sai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Sai roki Allah ta'ala ya halakar da su kawai, kar a bar ko da mutum ɗaya a gida, ko mai jiran gida kar a bari. Kuma duk wanda za su haifa fajiri kafiri za su haife shi, domin an ce ba wanda zai sake imani sai wanda suka yi imani. To sai Allah ta'ala ya ce sassaka jirgin ruwa, da ya sassaka kuma aka ce ɗauki waɗanda suka yi imani, shine ya ɗauke su. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wato ruwan dufana. Ruwan dufana shine ruwa mai tsanani wanda zai daɗe na yi. To haka nan ruwan nan ya cinye su gaba ɗaya, dinga ɗiban su suna dulmai a cikin ruwan, babu wanda ya tsira sai wanda ya shiga cikin wannan jirgin Annabi Nuhu, shine kawai jirgin tsira. Hatta matansa ta dulmiya a cikin ruwan don ba ta yi imani da shi ba. Ɗansa Kan'ana shi ma ya dulmiya a cikin ruwan, ya yi iya ƙoƙari ɗansa ya zo ya hau jirgin ruwan, da ya ga torokon ruwa ya ce shi zai zo sa'awi ila jabalin ya asumni alma, ya ce zai je kan wancan dutsen zai kiyaye shi daga sharrin ruwan. Ruwan saman ya je ya haura har saman dutsen ya je cinye shi gaba ɗaya. So duk wanda bai imani ba ya halaka a wannan ruwan na bala'i, shine ruwan tufana. To kaga Annabi Nuhu shi kaɗai ya tsira da waɗanda suka yi imani. To shi yasa Ubangiji ta'ala a nan ya ce jaza abun nan tajribi ayunina, don ya tabbatar maka da sifa ta ido. Yana gudana da idanu ga idanuwanmu, ma'ana muna kula da shi. Idan kana kula da abu zaka kalle shi ne, zaka kalle shi ne, shine kana kula da shi. To da ya ce jaza'an liman kana kufir, jaza'an liman kana kufir, ya ce duk abinda aka yi na tseratar da Annabi Nuhu da jama'arsa, wannan sakamako ne liman kana kufir, ga wanda aka kafircewa. To sai ka fahimci wannan fassaran. Kufira mamnu ne lil majhul ko mamnu lil majhul, wanda aka kafircewa, ba wai wanda ya kafurta ba, saboda mutanen Annabi Nuhu sun kafurce masa gaba ɗaya. Liman kana kufir ay liman kafara bihi qaumuhu wa huwa Nuhun alayhi salatu wassalam. Sai ce wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, suratu Taha. Allah ta'ala ya ce na jefa soyayya a gare ka daga gare ni, wato Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala sanya soyayyan mutane a gare shi, ma'ana ya sa mutane suna son sa. Allah na son sa, sannan kuma ya jefa son sa a zukatan mutane. To Allah ta'ala ce yayi haka ne walitusna ala aini, don a tarbiyantar da kai a bisa idanuna, wato a bisa kulawata. Na sa son ka a zukatan mutane domin a kula da tarbiyanka. Na abin da ake nufi tarbiya ta jiki, tarbiya badaniya, wato a kula da kai har lokacin da zaka girma. Shi yasa Allah ya jefa son ka a zukatan mutane. Wannan kuma kaga lokacin da Fir'auna yake yanka 'ya'yan mutane, duk wanda aka haifa namiji ya sa a yanka shi, duk wanda aka haifa namiji ya sa a yanka. To sai annabi matar abin nan, mahaifiyar Annabi Musa ta ɗau cikinsa tana tsoro, amma Allah ta'ala ya ce kar ta damu. Ta haife shi hankalinta a tashe, aka ce ta je ta jefa shi a cikin kogi, ta sa shi a akwati ta jefa shi a kogi. Kuma Allah ta'ala ya ɗauka mata alƙawari, ya mata wahayi na ilhama, ya ce inna radduhi ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, za mu dawo da shi zuwa gare ki, mu sanya shi ya zama daga cikin manzanni. To lokacin da aka tsinci akwati aka kai gaban Fir'auna, shi mai yanka 'ya'ya maza, ai ana buɗewa da namiji aka gani, da ya kamata ya ce a abun nan a yanka shi. To matar Fir'auna Asiya da ta gan shi kawai sai ta ji tana son wannan yaron, ta je tana son Annabi Musa. Kaga Allah ne jefa son Annabi Musa a zuciyarta. Me tace? Tace qurratu aini li wa lak, wannan ai zai faranta mana rai in mu riƙe shi, Zai zama za mu kalle shi mu ji daɗi, za mu riƙe shi kamar matsayin ɗa. Saboda haka ya ce ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Kar ku kashe shi, zai amfane mu ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. To kaga so ne Allah ta'ala ya jefa mata a zuciyarta na Annabi Musa, sai ta hana a kashe shi. To me hikimar hakan? Don kar a kashe shi kuma a masa tarbiya, a rene shi har ya tashi a cikin kulawa. Shine da aka tashi ma ana neman wacce za ta shayar da shi, sai ya ƙi. Duk matan da aka kawo ta shayar da Annabi Musa sai ya ƙi karɓar nonon, sai ya ƙi karɓar nonon. To ga kuma an sa ‘yar uwarsa ta yi ta zagayawa, ta yi ta zagayawa ta ji labarinsa. Da Allah ya tsara abunsa sai ta ce wa Fir'auna ko matar Fir'auna da jama'arsa, ni zan nuna muku wanda za ta reni wannan yaron, wanda za ta karɓi nononsa. Tana da wani ƙanshi wanda in jinjiri ya ji zai karɓi nononta. Suka ce to a kawo, aka kawo mahaifiyar Annabi Musa. Ita ta san ɗanta ne, shikenan ko sai ya karɓi nono ya kama sha. Suka ji daɗin wannan abu. Sai suka ce to ta zauna a gidan ta ci gaba da renonsa, tana sha da shi. Ta ce a ita gidanta za ta koma. To kaga ya sha nonon mahaifiyarsa, Allah ta'ala ya sa aka kula da shi, aka dawo da shi gidan Fir'aunan, kuma aka ci gaba da kulawa da shi din, saboda Allah ya sa son sa a cikin zukatansu. To shine ma'anan wannan ayan, wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Muhallu shahi shine wa litusna ala aini, aini din don a kula da kai, a kula da cinka da shanka da tarbiyanka ta hankali. Ala aini, a bisa idaniya na, ma'ana ga kulawata, ni ina kula da kai. To kaga a nan Allah ta'ala ya tabbatarwa da kansa wato ainihin ido, ya tabbatarwa da kansa ido, amma irin idon da ya dace da shi, ba irin nawa ba, ba irin naka ba, ba irin na halittansa ba, nasa daban. Ai ko a mutanen ma kowa da irin idonsa, halittun ma daban-daban, kowa da irin nasa, da irin nasa idon. To Ubangiji ta'ala idonsa ba irin na mutane ba ne, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irinsa. Kuma ya irin nasa yake mu ba mu sani ba, kuma bara mu da ka ɗebe tamanin ma za ka sani, don wahayi ya gama sauka, babu Qur'ani babu hadisi yanayin yanda siffarsa ta ido take. Saboda haka sai dai ka sallama, wato ainihin ka miƙa wuya. Wannan kawai shine zai kuɓutar da kai daga wato ainihin dukkan halaka ko fadawa cikin wato bata na wanda yan bidi'a suka fada a ciki. Imamu ta yana cewa fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Yanda sha'anin da lamarin yake, ba wanda zai kuɓuta daga addininsa sai wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wuya, kuma ya mai da duk ilimin da abin da bai sani ba ya mai da shi zuwa ga wanda ya sani. Sune malamai Ahlus sunna wanda suka san aqida ingantacciya. In baka gane ba sai ka tambaya, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba za ka yi tawili ne ko ka ce ba za ka yi imani ba. Saboda haka wannan shi zai tabbatar maka da tauhidinka da imaninka. A wata wurin ya ce fa innahu la tasbutu qadamul Islami illa ala zahri taslimi wal istislami. Musuluncin ka ba zai tabbata ba sai ka miƙa wuya ka sallama wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan sifofin wajibi ne ka yadda da su, don baka yadda da su ba ka yi inkarin ayoyin Alqur'ani ne. To sai ce wa qawluhu qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wannan kuma zai kawo mana ayoyin da suka tabbatarwa da Ubangiji ta'ala siffan ji da gani. Yace qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Hakika Ubangiji ta'ala ya ji maganar wanda take jayayya da kai fi zawjiha dangane da sha'anin mijinta. Wa tashtaki ila Allah, wanda take kai ƙara zuwa ga Ubangiji ta'ala, tana kai kukan mijinta. Matar ita ce abun nan Khawlatu bintu Thalaba, mijin ko shine Aus bin Samit. Tana kai kukan cewa ya mata zihari, ya kamanta ta da ainihin mahaifiyarsa, ya kamanta ta da mahaifiyarsa, kenan ta haramta a gare shi har abada a wancan shari'a ta baya. To ta zo tana koka manzo Allah sa sama wannan lamarin, sai Allah ta'ala ya ce ya ji wannan maganar lokacin da kai take kokawan, kuma ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ta'ala yana jin tattaunawan da kuke yi, inna Allah sami'un basir, Allah ta'ala mai ji ne kuma mai gani ne. Wato ta zo tana ce tana neman manzo sama ya bata wani fatawa ne wanda za a samu sauƙi ta koma gidan mijinta, cewa tun tana karama ya aure ta tana budurwa, bayan ta haifu ta yi ‘ya'ya, kuma sannan ya zo ya mata zihari. Idan ta bar ‘ya'yan a wurinsa su tozarta, in kuma ta riƙe su yunwa ya kashe su ya halaka su, yanzu ya za ta yi? Manzo sama ce ni abin da na sani har abada kin haramta, ba za ki koma gidan mijinki ba. Ta sake komawa ta faɗi matsaloli matsaloli fa in bata koma gidan mijinta ba. Manzo sama ya sake maimaita mata don iya abin da ya sani kenan wancan hukunci. To.
To ana haka dai sai ta kai kukanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai aka saukar da wa'annan ayoyi na zihari. To shine Allah ta'ala ce ya ji wannan tattaunawa da suke yi, kuma sai ya saukar da hukunci na zihari. Shine zai yi kafara ne na zihari, wato zai yanta bawa, in bai samu ba ya azumi 60, in bai zai iya bai ciyar da miskinai 60, sai matarsa ta koma. Amma zai yi wannan azumi 60 ɗin nan kafin, ko kafaran gaba ɗayanta kafin ya koma ya taɓa matarsa ɗin. Idan baiwa ne sai ya yanta ta, in bai samu sai ya azumi 60 a jere, ko kuma mu ce wata 2 a jere kafin ya koma ya taɓi iyalinsa. To wannan muhallinsa littattafan fikihu ne, amma muhallu shahid a wannan ayan, abin da ya sa Shauki Sami Taimiyya ya kawo ta shi tana tabbatar da Allah ta'ala yana ji kuma yana gani. Tun daga qassami Allahu, Allah ya ji maganar Khawlatu bintu Thalaba. Aisha radiyallahu anha tace subhana man wasi'a sam'uhu kulli shay. Sarki ya tabbatar ma wanda jinsa ya yalwaci komai da komai. Tace lokacin da Khawlatu bintu Thalaba take kawo kukanta ga manzo Allah sallallahu alaihi, ina kusa da su, nakan ji wani maganan amma wani maganan bana ji, amma Ubangiji ta'ala yana saman samman bakwai amma ya ji abin da suka faɗa har ya ba su amsa. To kaga jinsa yana shiga ko ina da ina kenan. Shi yasa aka ce yasma'u dabiban namlati fil lailati zalma'i ala sakhrati malsa, yana jin yadda tururuwa take tafiya a cikin dare mai duhu akan dutse mai santsi. Allah ta'ala yana jin karan wannan tafiyan, kai kuma ko akan leda ne ba za ka ji karan tururuwa ba. To kaga jinsa ya yalwaci ko ina, ba inda jinsa bai je ba, ba abin da ba ji. To kaga jin Allah ba irin naka ba ne, kowa yadda da wannan. Allah mai ji ne kuma ba irin jinka ba. To duk sauran sifofi ma ka yadda, wanda ya tabbatar wa kansa ko manzo Allah ya tabbatar da su, yana da su amma ba irin na dan adam ba ne. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wallahu yasma'u tahawurakum, kaga yasma'u ya ƙara tabbatar da ji, yana jin tattaunawa da kuke yi. Sannan inna Allaha sami'un basir, Allah mai ji ne sannan kuma mai gani ne. To shi ma ganin Allah ta'ala ya zarta irin na dan adam. Kai idan aka sa maka hijabi aka tare maka idonka ba za ka ga abin da ke baya ba. To Allah ta'ala bai da shamaki a ganinsa, komi da komai yana gani, ko ka sa hijabi ko baka sa, ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga ka binne abu, Allah ta'ala yana ganin sa. Duk inda zaka shiga, ka shiga ɗaki ka rufe ko menene, ba abin da Allah ta'ala baya gani, domin komai halittansa ne, ba wani abin da yake buya wa Ubangiji ta'ala. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake buya masa ko a sama ko a ƙasa. Wani ya ce ya man yara maddal ba'udhi janahahu fi zulmati al-layli al-bahim al-alyali wa yara manada uruqiha fi lahmiha wal mukha fi tilka al-idham an-nuhali. Allah ta'ala shine wanda yake ganin yadda sauro yake, dan ƙaramin sauro shine ba'ud, yanda yake wato ainihin miƙe fuffukensa. Sauro ya miƙe fuffukensa gashi, kai kuma ganin sauron ma aiki ne a wurinka. Yan ƙananan sauro shine ba'udha wanda Allah ya buga misali da shi. Don manya manyan sauro sunan su albaqu, gwade kuma albaqatu. Albaqu aibun min uyubi duri wa tujibu radda ala al-mashhuri. Za mu karanta shi a Tuhfatul Hukkam. To kaga ƙananan ƙaramin sauro Allah ta'ala yana gani yadda yake miƙe fuffukensa. Kuma sannan ya ce yana ganin yadda jijiyoyin sauro suke makale da naman sauro. Sannan Ubangiji ta'ala yana ganin ɓurgun da ke cikin ƙashin sauro. To kawai shiga ga ƙashin ma ballanta na ɓurgun da ke cikinsa, yadda ɓurgun yake yawo a cikin ƙashin sauron Ubangiji ta'ala yana gani. To kaga ganinsa ya wuce misali. Ubangiji ta'ala ganinsa ya yalwaci kowane abu kuma ba abun da yake ɓuya masa. Wannan ayan ta tabbatar da cewa Allah yana da siffa ta ji da gani, shi mai ji ne ko mai gani ne. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, laqad sami Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu. Ubangiji ta'ala nan yana magana akan Yahudawa waɗanda suka ce wai Allah marwaci ne, ai Allah faƙiri ne, afwan. Bayan da a can ba sun zage shi sun ce yana da ruwa, yanzu kuma sai suka ce Allah ma faƙiri ne. Lokacin da aka saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, wa zai bawa Allah rance abin nan mai kyau sai Allah ya ninninka masa in ya zo biyan sa. Kaga zahirin ayan an san ba shine ake nufi ba, ba wai Allah ka ba, ba Allah yana neman bashi a wurin ka ba ne, a ka ciyar fi sabilillahi Allah zai saka maka da ninkin baninki. Wato yana nuna maka tabbas akwai sakamakon, kamar ma ka je ka ba wani bashi ne, ka san dai dole zai dawo maka da abunka. To haka Allah ya siffanta sakamakon da za a yi wa wanda ya ciyar da dukiyarsa fi sabilillah. Sai suka ce to ai kawai Allah yana neman bashi a wurin su. Haka Yahuda sun san fa mai ayan take nufi. Sai suka ce ya Rasulullah, ya Muhammad kai, tunda ba su yadda manzo Allah ba ne. Suka ce inna rabbaka la faqirun. Suka ce Ubangijinka talaka ne, a sai miskini ne. Yas'aluna alqarda, yana neman wai mu bashi bashi, yana neman bashi a wurin mu, a sai fakiri ne. Kaga da gangan ne don su zagi Allah subhanahu wa ta'ala. Sun sani Allah shine mai azurta, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin.
Allah shine mai azirtawa ma abocin ƙarfi. To sai suka ce ai Ubangiji subhanahu wataala faqiri ne. To shine a nan Allah ta'ala yake cewa laqad sami Allahu, Allah ta'ala ya ji qaulal ladina qalu, maganar waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah fakiri ne, miskini ne, bai da komai. Suka ce wa nahnu aghniya'u, suka ce mu ne mawadata, wasu sun fi Allah arziki, shi yasa ma Allah ya nemi bashi a wurin su. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗan nan. Wannan kuma wa'idi ne, tsoritarwa cewa ranar alkiyama za su samu wannan maganan a rubuce kuma a musu mummunan sakamako a kanta. Kaga Allah ba fakiri ba ne, inda fakiri ne zai azurta mutane, zai dinga bayarwa, to sun sani su ma. To bai hude ba wanda ya fi shi kafurci a duniya, ya zagi Allah ba wani abu ne a wurinsa. To amma Ubangiji ta'ala sarkin haƙuri ne shi kuma. Ka zage shi, ka zage shi kuma ya dinga baka arziki. Ba sun ce su mawadatan ba ne, sai Allah kuma ya ta wadata su ne. Ai duniyan ba komai ba ne ai. Yace da manzo sun ce da duniya law kanat dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uba lama saqa minha kafiran shurbata ma'i. Duniyan da ta kai fufuken sauro kimanta wajen Allah ta'ala, Allah bai zai ba kafuri ko makwalwan ruwa ɗaya ba. To amma duniyan ba komai ba, sai dinga azurta su kuma. Sai dinga azurta su. Kafurai yanzu in an tambaye ka wafi kowa kuɗi a duniya, wani kafuri zaka faɗa, ba musulmi ba ne. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya sai ka samu ba musulmi ba ne. Haka nan suke cikin wadata, inda zaka je ƙasashen su kaga yanayin wadatan su da rayuwar su, sai kaga sun yafi namu. To amma duka wannan Allah ta'ala yana jarraban su. Yace ma da a ce ma don ba don kar mutane su zama duk kafure ba, sai zama duk wanda ya kafurce za gidansa zai zama irin na zinari ne da azurfa, sai a masa arziki. To amma wani sai ya ce kai gare ya kafurce ya samu arzikin ya fi masa. Kuma ana samu yanzu wanda don duniya kawai za su yi abubuwa na shirka don su samu abin duniya. Na'am. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sarkin haƙuri ne. Duk zagin da suke masa su ce Allah marowaci ne, Allah miskini ne, Allah subhanahu wataala yana da mata, yana da abokin tarayya, shi bai cancanci a bauta masa ba, amma duk da haka yana ta ba su arziki, yana ta ba su arziki, yana ta ba su ni'imomi. Saboda me? Akwai ranar kin dillanci, akwai ranar kin dillanci. To haka ake son mutum shi ma ya zama mai haƙuri, kamar yadda annabawan Allah suka haƙuri. Ba za ka kuɓuta daga zagin mutane ba, tunda Allah ta'ala ma an zage shi, kuma an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai waye da ba za a zage ka ba? Shine wani ya ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala. Qad qila fi llahi aqwalun munawwa'atun tudra idha rutila al-qur'anu tartila. قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وبهتانا وتضليلا هذه مقالتهم في الله خالقنا وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Ce ko mala'ika Jibril ne abokinka, ka zane mala'iku ba sa saba wa Allah ko? A ce mala'ika Jibril ne abokinka, kana ɗaukan irin halayensa, ya ce wallahi mutane sai sun zage ka. Ya ce ai an zage Allah ma, ba irin zagin da ba yi wa Allah ma. An ce yana da mata, yana da ɗa, yana da kaza, yana gashi marowaci ne, ba da abin nan, miskini ne, ba da komai, zagi kala kala. Amma duk da haka yayi haƙuri, ya ce to ina kai kuma don an faɗi abin da aka faɗa a kanka da za ka ɗaga hankalinka. To wannan sharri ne irin na Yahudu, kuma duk wannan ba wani abin da zai ƙara, sai dai ƙara bayyana darajar Ubangiji subhanahu wataala. Wani lokacin ma idan ba a kushe kan ba za a gane kai ma kai waye ba ne ma. Yasa annabawan Allah ba abin da ba a gaya musu ba, kuma Allah yana ƙara ɗaukaka darajar su. To a nan muhallu shahi shine sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. Da Yahudu suka faɗi wannan magana sai Allah ya ce ya ji, ba wai gaya masa akai ba, ya ji, sai Allah mai ji ne. Kuma duk inda ka je kai maganan ka ko a sirrance ne, Ubangiji ta'ala yana jin ka, kuma zai maka mummunan sakamako akan wannan. Shi yasa ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta. Allah ba wai don zai manta ba ne, amma zai sa mala'iku su rubuta wannan magana din. Sai ya ce wa qawluhu, wancan Ali Imran, wa qawluhu da faɗin Allah ta'ala, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Wannan suratul Zukhruf. Da faɗin Ubangiji ta'ala, am yahsabuna, ko kafirai suna tamanin anna la nasma'u sirrahum, cewa ba ma jin sirrin da suke yi, wa najwahum da ganawansu. Bala, Allah ta'ala ce muna ji, in kun yi abu, in sun yi asirrance ma mun ji, in gana suka yi don su kulla wani abu wanda za su cutar da musulunci ko su musulunci zagon kasa ko cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ce muna ji. Wa rusuluna ladayhim yaktubun, Allah ya ce ai jakadunmu ma suna nan suna rubuta, suna tare da su, su ne mala'iku. Duk abin da zaka yi Ubangiji ta'ala ya sani kuma ya sa mala'iku suna rubutawa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah riga sani. Ubangiji ta'ala ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafs. Duk waswasin da kake a ranka ma Allah ta'ala ya sani.
To bayan nan kuma ga mala'iku, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. So da haka mala'ikun suna nan suna gadin ku, kuma suna rubuta abin da kuke aikatawa, kuma sun san abin da kuke aikatawa, Allah yana sanar da su. Kuma Allah ta'ala ya ce idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai na dama, akwai na hagu, duk abin da zaka faɗa suna rubutawa, ko menene ka faɗa ko ka aikata za su rubuta shi. Na dama ya rubuta kyawun ayyuka, na hagu kuma ya rubuta munana. Kai kafin ma ka faɗan mala'ikun sun san zaka faɗa, Allah yana sanar da su. Shi yasa zo a hadisi ingantacce, idan mutum zai saba Allah ta'ala sai mala'iku su ce ya rabbi abduka yuridu an ya'siyaka, rabbi abduka yuridu an ya'siyaka, ya Allah bawanka yana son zai saba maka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce urqubu abdi, ko ku dinga kula da shi ku ga zai yi ko bai zai yi ba. Fa in fa'alaha faqtubuha alaihi sayyi'a, idan ya aikata wannan mummunan aikin to ku rubuta cewa ya aikata, a bashi alhaki gurgudun abin da ya aikata na mummunan aiki. Wa in tarakaha faktubu lahu hasana wa inna ma tarakaha min jarraya, in ko ya bari bai yi ba to ku rubuta masa lada, domin ya bari ne saboda ni. In dai ka bar sabon Allah don Allah sai a rubuta maka lada ma, bayan an yafe maka din za a rubuta maka lada. To kaga mala'iku suna nan suna rubutawa. Saboda haka dukkan wanda yake aiki ya san cewa mala'iku suna tare da shi suna rubuta abin da yake aikatawa, kuma sannan Allah ta'ala yana ganin abin da yake aikatawa. Babu wani abun da yake buya Ubangiji ta'ala. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Ba abun da za a yi sama da ƙasa Allah bai sani ba, kuma ba abun da za a yi ba a rubuta shi ba. Mala'iku suna nan suna rubuta, tuntunin kuma yana rubuce a cikin lauhil mahfuz. To wannan sai ƙara sanin, sai ƙara sa maka tsoron Allah, ba za ka isa ka gudu wa Allah ko ka buya wa Allah kai wani abu wanda bai sani ba. To anan Allah ta'ala ya ce suna tamanin ba ma jin sirrin su ne ko ganawansu, a sai ko a sirrance kai abu ka faɗi magana Allah ya sani, ko ganawa kuke yi to Allah ta'ala shine na ukun ku. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Kama da haka in ku uku ne shine na hudun ku, idan biyar in huɗu ne shine na biyar, in biyar shine na shida, in ɗaya ne ma shine na biyu. Saboda haka duk abin da kuka yi Ubangiji ta'ala ya sani. Sai ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, innani ma'akuma asma'u wa ara. A nan suratu Taha Ubangiji ta'ala yana magana da Annabi Musa, hikaya ne, magana da Annabi Musa da kuma Annabi Harun, su je wajen Fir'auna su masa wa'azi, su masa gargaɗi, su kira shi zuwa ga tauhidi. Allah ta'ala ya ce innani ma'akuma, ni ina tare da ku, asma'u ina jin duk abin da ake faɗa a kanku ko kuke faɗa, wa'ara kuma ina gani. Wato ina tare da ku da jina da gani na, saboda haka zan kare ku. Wannan ƙarfafa Annabi Musa ne da Annabi Harun, ƙarfafa gwiwansu ne su je su yi da'awansu. Allah yana tare da su da jinsa da ganinsa, kenan zai kare su. To wannan ayata ma ta tabbatar da cewa Allah yana ji kuma yana gani. Asma'u ina ji, wa'ara ina gani. Saboda haka da ji da ganin Allah tabbatattu ne, kuma ba irin na dan adam ba ne, sun zarta irin na dan adam. Sannan wa qawluhu, ya ce da faɗin Allah ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara, alam ya'lam bi anna Allah yara. Abu Jahal da yake ta girman kai, yana ƙaryata manzala sa, yana juya baya, ara'aita in kazzaba wa tawalla, yana ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzo Allah, yana juya baya, yana girman kai. Sai Ubangiji ta'ala ya ce alam ya alam, bai sani ba ne, bi anna Allah yara, cewa Allah yana ganin sa. Ai duk abin da yake Allah yana ganin sa, kuma zai kama shi akan wannan. Ko a nan duniya wani ya sa doka ya tsare ta, yana ganin ka, yaya idan ka keta ta? Hukuma ta sa doka ta sa tsaro, to bare Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka kenan wannan wa'idi ne, narko ne, cewa duk abin da dan adam yake, ba Abu Jahal kawai ba, kowane ne ya sani Allah yana ganin sa. Tunda ko Allah yana ganin sa, to ya ji tsoron Allah, idan ibada yake yi ya kyautata ta, idan sabon Allah ne ya bari, don Allah zai kama shi da wannan. Wannan ita ma ta tabbatarwa Ubangiji ta'ala siffa na gani. Sai ya ce wa qawlu, da faɗin Allah ta'ala, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim. Wannan ta cikin suratul shu'ara. Alladhi yaraka hina taqum, wannan ba Ubangiji ta'ala ya ce wa tawakkal 'ala al-azizir rahim, ka dogara ga mabuwayi ar-rahimi mai rahama mai jin kai. To waye mai rahama mai jin kai? Abin nan al-azizi mabuwayi, ar-rahimi mai jin kai, shine ya ce alladhi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi kana sallah kai kadai. Nan ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dogara da mabuwayi wanda ba abin da yake gagaransa, shine gagarau, da kuma mai jin kan bayinsa a lahira ya musu rahama.
Kuma shine allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka a lokacin da kake tashi kana qiyamul laili kai kadai, kana sallah kai kadai, wa taqallubaka fi sajidin, da kuma jujjuyanka a cikin masu sujjada, shine lokacin da kake sallan jam'i, nan ma yana ganin ka. Innahu huwa samiul alim, Allah ta'ala shine mai ji kuma shine wato ainihin masani. Nan galibi malamin tafsiri haka suka fassara, Allah yana ganin ka lokacin da kake sallah kai kadai da kuma lokacin da kake sallah a jami'i. Wasu kuma suka ce a allazi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganin ka a lokacin da kake tashi domin yin wasu al'amura na duniyanka, bayan ka tashi daga bacci zaka fita neman abinci ko wani abu. Sannan wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuya da kake a cikin masu sujjada, a cikin musulmi yan uwanka, cikin mutane, ko kuma a lokacin da kake sallan jam'i. To a nan wannan yana tabbatar da Ubangiji ta'ala yana ganin mutum a duk halin da yake ciki, ko shi kaɗai ne ko yana cikin jama'a. Ba inda zaka shiga Allah ta'ala bai ganka ba, yana kallon ka. Sannan kuma shi mai ji ne mai gani ne. Ya tabbatar mana da ganin Ubangiji ta'ala, ya tabbatar mana da inna huwa sami'u, Allah cewa mai ji ne, sannan al'alimu kuma masani ne. Wato ya kana akwai ƙarin siffan ilimi, cewa Ubangiji ta'ala mai ilimi ne. Akwai ilimi, ilimin sa ya shiga ko ina, babu wani abun da bai sani ba, ba abun da Allah ta'ala ya jahilta. Alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Allah ya san abun da ya kasance a baya, da abun da zai kasance nan gaba, da abun da yake kasancewa yanzu, da abun da bai zai kasance ba ma, da zai kasance ya zai kasance, Allah ta'ala ya sani. Saboda haka ya kewaye kuma kowane abu da ilimi, kad ahada bi kulli shay'in ilma, ya kewaye ne, ya kewaye kowane abu wato ainihin da ilimi. To an nuna min lokaci yayi, dan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.